والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: ثم الشيعة لما حدثوا لم يكن الذي ابتدع التشيع قصده الدين، بل كان غرضه فاسدا، وقد قيل إنه كان منافقا زنديقا. فأصل بدعتهم مبنية على الكذب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتكذيب الأحاديث الصحيحة.
الأحاديث الصحيحة.
نعم، وتكذيب الأحاديث الصحيحة.
الأحاديث.
أحاديث الصحيحة. ولهذا لا يوجد في فرق الأمة من الكذب أكثر مما يوجد فيهم، بخلاف الخوارج فإنه لا يعرف فيهم من يكذب. والشيعة لا يكاد يوثق برواية أحد منهم من شيوخهم لكثرة الكذب فيهم، ولهذا أعرض عنهم أهل الصحيح، فلا يروي البخاري ومسلم أحاديث علي إلا عن أهل بيته كأولاده مثل الحسن والحسين، ومثل محمد بن الحنفية وكاتبه عبيد الله بن أبي رافع وأصحاب ابن مسعود وغيرهم مثل عبيدة السلماني والحارث التيمي وقيس بن عباد وأمثالهم، إذ هؤلاء صادقون فيما يروونه عن علي كرم الله وجهه، ولهذا أخرج أصحاب الصحيح أحاديثهم. وهاتان الطائفتان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 16 ga al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan bakwai miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 52 a cikin wannan littafi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda muka fara ji a karatuttukan da suka gabata, yana ba mu labarin asalin kafuwar ƙungiyoyi masu dangantuwa zuwa ga musulunci. Ƙungiyar ƙarshe ko farko da ya yi magana a kanta ita ce Alkhawarij, wanda mun yi dogon karatu a kansu, ta yaya suka faro kuma waɗanne irin aƙidu ne waɗanda suke a kansu. Mun yi karatu mai yawa akan wannan. To a yanzu kuma sai ya shiga bayanin asalin ƙungiyar Shi'a ko addinin Shi'a, shi kuma ta ina ya faro. Ya gama da Khawarij, duk da cewa a tarihin bayyanar ƙungiyoyi masu dangantuwa zuwa ga musulunci, Shi'a ta riga Khawarij. To amma ya fara gabatar da maganar Khawarij saboda hadisai ƙarara na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo da dama waɗanda suka yi magana akan bayyanar Khawarijawa. To wataƙila wannan yasa ya fara bayani akan ta, sannan kuma yanzu yake biyantawa da bayani akan aƙidar Shi'a, ita kuma ina ta samo asali, menene mafarinta. To shine ya ce thumma shi'atu, sannan Shi'a lamma hadathu, Lamma hadathu lam yakun alladhi ibtada'a at-tashayyu qasduhu ad-din, yayin da suka faru wanda ya ƙirƙiri shi'anci ba manufarsa addini bace, bal kana gharaduhu fasidan, manufarsa ba ta da kyau, manufarsa mummuna ce. Wa qad qila, ana ma cewa innahu kana munafiqan zindiqan, munafiki ne kuma zindiki ne wanda yake ɓoye musulunci ya bayyana, yake ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Fa aslu bid'atihim, tushen bid'arsu, mabniyatun ala al-kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tushen bid'arsu ya ginu ne akan yi wa annabi ƙarya, wa takdhibil ahadith as-sahiha, da ƙaryata ingantattun hadisai. ولهذا لا يوجد في فرق الأمة من الكذب أكثر مما يوجد فيهم. Saboda haka a duk ƙungiyoyin da suke dangantuwa da musulunci a cikin wannan al'umma babu ƙungiyar da take da yawan ƙarya kamar ƙungiyar Shi'a, bi khilafil khawarij, saɓanin ƙungiyar khawarijawa, fa innahu la yu'rafu fihim man yakdhibu, a cikin su ba a san wanda yake yin ƙarya da gangan ba. والشيئة لا يكاد يوثق برواية أحد منهم من شيوخهم. شيئة da wahala a amince da ruwaya ɗaya daga cikin malamansu, likathrati al-kadhib fihim, saboda yawan ƙaryar da take cikin su. ولهذا أعرض عنهم أهل الصحيح, saboda haka ma'abota littattafai ingantattu na hadisai suka yi watsi da su. فلا يروي البخاري ومسلم أحاديث علي إلا عن أهل بيته كأولاده. Bukhari da Muslim ba sa ruwaito hadisan Sayyidina Ali sai ta hanyar ‘ya'yansa kamar Hassan da Husaini, wa misli Muhammad ibn al-Hanafiyyati, da ɗansa Muhammad ibn al-Hanafiyya, wa katibihi, da sakataransa Ubaidillah ibn Abi Rafi'in, aw ashab ibn Mas'ud, ko kuma daga almajiran Abdullahi ɗan Mas'ud daga Ali, wa ghairihim, da ire-irensu, misla Abidatu Salmani, kamar Abidatu Salmani cikin almajiran Ibn Mas'ud ne, amma yana ruwaya daga Ali dan Abu Talib, wal Harith at-Taymi, da al Harith at-Taymi, Harith ibn Suwaid, shi ma yana daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, amma kuma yana ruwaya daga Ali radiyallahu anhu, wa Qais ibn Ubaid, da kuma Qais ibn Ubad ad-Dubai, shi ma haka yana ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud, sannan yana ruwaya daga Sayyidina Ali, wa amsalihim, da ire-iren waɗannan. Idh haula sadiquna fi ma yarwunahu an Ali, saboda waɗannan da ire-iren su masu gaskiya ne cikin abin da suke ruwaitowa daga Ali. A naka ya ce karramallahu, babu a nuskar wannan ƙare-ƙaren masu bugu ne. Falihaza akhraja ashabu, dan Ibn Taymiyyah yana sukan wannan wato wani Ali radiyallahu anhu a ce shi karramallahu wajhahu, shi kansa Ibn Taymiyyah yana sukan wannan, to ya za kuma a same shi a cikin. Falihaza akhraja ashabu sahihi hadithahum, saboda haka ma'abotan littafai ingantattu ko ingantattun hadisai suka fitar da hadisan waɗannan malamai. A nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda ya yi a maganar khawarijawa ya faɗi tushen bid'arsu, to su ma waɗannan mabiya addinin rafidanci menene tushen bid'arsu? Akwai mabambanta ra'ayi a gurin su kansu mabiya addinin Shi'a dangane da mafaran Shi'a, ta ina ta fara. Su kansu ba su haɗu akan wani ra'ayi guda ɗaya ba, kamar yadda yake rubuce a cikin littattafansu. Akwai ra'ayoyi, aƙalla za mu iya faɗar ra'ayi uku daga cikin ra'ayoyinsu game da asalin daga ina ne wannan addinin Shi'a ya fara. Ra'ayin farko, ra'ayin waɗanda suke cewa daman can tun lokacin da Allah ya halicci sama da ƙasa akwai Shi'a, wato kafin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai wannan addinin na Shi'anci, kuma babu wani annabin da Allah ya aiko sai da ya masa wahayi, ya masa wasiya da cewa ya yi imani da imamar Ali, da cewa Ali shine magajin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Sun rubuta tatsuniyoyi da yawa akan wannan. Daga ciki akwai abin da ya zo cikin littafin Alkulaini, Usulul Kafi na 1, shafi 437, abin da yake cewa ya ruwaito daga Abul Hasan yana cewa: wilayatu Aliyin maktubatun fi jami'i suhufil anbiya'i, wilayatu Aliyin maktubatun fi jami'i suhufil anbiya'i. Duka littattafan annabawa a cikin su an rubuta wato halifancin Sayyidina Ali. Ce walan yab'atha Allahu rasulan illa bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa wasiyyati Ali alaihi salam. Ba wani annabin da Allah ya aiko sai ya sanar da shi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, shi kuma Ali shine wasiyinsa, shine wanda zai yi wa wasiya bayansa ya gaje shi. Wannan yana cikin Usulul Kafi na Kulaini. Kaga kenan duka annabawan da suka gabata sai da aka jaddada musu alkawari akan su yadda da cewa akwai wani abu sunan shi Shi'a. Haka na Abu Ja'far an ruwaito daga wajensa, sun ruwaito daga wajensa, wai ya fassara faɗar Allah subhanahu wata'ala: wa laqad ahidna ila Adama min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma. Allah yake cewa haƙiƙa mun yi alkawari da Adamu, mun yi alkawari da Adamu tun a da can, fanasiya, sai ya manta, wa lam najid lahu azma, ba mu same shi da ƙarfin ƙudiri ba, ko ba mu same shi da juriya ba. Sai suka ce wannan ayar tana nufin Allah subhanahu wata'ala ya alkawari, ya riƙe alkawari daga Annabi Adam alaihi salam cewa zai yarda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'a'imma min ba'dihi, da limamai bayansa. Fataraka, fanasiya fataraka, sai yayi watsi da wannan alkawari da aka yi masa, bai zama yana da ƙarfin ƙuduri ko haƙuri ne ya riƙe wannan alkawari ba. Kaga kenan tun daga halittar Annabi Adam an gaya masa cewa ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama a faɗarsu, ya kuma yi imani da a'imma su guda 12, cewa su ne za su zanto shugabannin al'umma. Wanda wannan an sani ya saɓa wa tafsiri sananne daga malamai magabata game da wannan ayar. Allah ya yi wa Annabi Adam bayani akan ƙiyayyar a Iblis gare shi, ce inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya ga wa Annabi Adam alaihi salam cewa wannan fa, wato Iblis, maƙiyinka ne kai da matarka, kada ku kuskura ku yarda ya fitar da ku daga aljanna sai ka wahala. Wannan ita ce abin da Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Adam. Daga baya Annabi Adam ya manta wannan, ya saurari wato nasihar Iblis wanda ta kai shi ga cin wannan itaciya. Wannan shine abin da ake nufi da ayar. To amma su sun karkatar da ita, sun ce abin da take nufi Allah ya yi masa alkawarin ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi imani da a'imma. Suka ce su kansu ulul azmi minar rusuli, ulul azmi minar rusuli, manya-manyan annabawan nan guda biyar, ai abin da yasa aka kirawo su ulul azmi saboda an musu alkawari, an yi alkawari da su akan su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ausiya waɗanda za a yi wa wasiya, limamai 12, da kuma mahadi wanda zai bayyana da ƙarshe, ulul azmi. Ce ulul azmi saboda sun yarda da a'imma guda 12. Wannan yana nan cikin Alkulaini, Alkafi na 1, shafi 416, yana nan cikin littafin Ilalu Shara'i na Ibnu Babawai al-Qummi, shi ma a shafi na 112. Hakanan littafin Alkashani As-Safi, tafsir As-Safi, shi ma ya kawo shi a juz'i na 2, shafi na 80, da tafsirul Qummi da sauran wasu littattafai kamar Biharul Anwar na Al-Majlisi, duk sun kawo wannan ruwayar cewa ulul azmi sun samu wannan yabo saboda sun yarda da a'imma 12. To so saboda haka su a yadda suke riyawa cewa duka annabawa in banda waɗannan guda biyar babu wani annabin da ya cika wannan alkawarin.
Duka annabawa an gaya musu su yadda da a'imma, amma ba su cika ba, sai waɗannan guda biyar su kaɗai, shi yasa aka kira wasu da ulul azmi. Amma jami'ul anbiya'i gaba ɗaya ba su wato tabbatar da wannan alkawarin, ba su ikrari da wannan alkawarin da aka yi musu ba. Daga cikin ma mubalagar da wasu suka yi, wato daga cikinsu har ma akwai waɗanda suka rubuta cewa su kansu sammai da ƙasa da duwar watsu da garuruwa duka an ɗauki alkawari a wajensu akan wannan, su yarda da cewa a imma guda 12 ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. To wannan al'amana din shine wannan, suka ce duk an bujuro musu wilayar al'a'imma 12. To kaga wannan magana ce wacce take hikayar ta kadai ya isa ya nuna maka bacin ta. Kawai azantar da kai da wannan ra'ayi, ba sai an tsaya an maka dogon sharhi akan cewa wannan ra'ayi ne mara kyau. A ce annabawa duka an ɗauki alkawari akan su yarda da imamai 12, kuma babu wanda ya cika wannan alkawari sai biyar kawai daga cikin annabawa, duk sauran ba su nuna ƙaunarsu ga Sayyidina Ali ba da sauran a'imma. To idan ya zanto a cikin littattafan annabawa an rubuta wannan, bai kamata a ce kawai a bakin mabiya addinin Rafidanci za a ji labarin ba. Ya kamata a ce duka wanda suke duka littattafan da waɗannan annabawan suka zo da su a samu wannan a rubuce a ciki, amma ba a samu wannan ba. Haka nan waɗanda suka yi wannan addini har ma wasu suka bari suka musulunta daga baya, ba ji suna ba da labarin cewa akwai wannan a littattafan ba. To don menene ya zanto sai su ne kawai suka san riwayoyin, suka san labarin? Ya kamata a ce sauran Ahlul kitabi yadda suka yi ta bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ambace shi a cikin littattafan Ahlul kitabi, Alqur'ani ma ya zo ya bayyana wannan. To da su ba sai a samu wannan, ga Alqur'ani nan cike da bayanin cewa Ahlul kitabi sun san da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san da zuwansa, amma babu guri ɗaya tak da yayi magana cewa a imma ma an sanar da Ahlul kitabi bayanin a'imma. Babu Qur'ani, babu inda Qur'ani yayi wannan bayani. Haka nan littattafan da suka gabata. Wannan shi ne abin da Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna, littafin sa Minhajus Sunna, juz'i na 7, shafi 170, yake cewa wa hadhihi kutubul anbiya, ya ce ga dai littattafan da annabawa suka bari nan, allati akhraja an-nas ma fiha min dhikri an-nabi sallallahu alaihi wasallama, littattafan da mutane malamai suka bibiye su suka fitar da wuraren da aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafan magabata daga cikin Ahlul kitabi. Laysa fi shay'in minha dhikru Ali, amma babu inda aka ambaci Ali a cikin su. Wa haula'i alladhina aslamu min ahli kitabi, ya ce ga kuma waɗanda suke shiga musulunci nan daga Ahlul kitabi wanda sun karanci waɗannan littattafan, lam yadhkur ahadun minhum annahu dhukira Ali indahum, ba wani ɗaya daga cikin su da ya taɓa buɗe baki ya ce a cikin littattafan su an ambaci Ali. Fa kaifa yajuzu an yuqal, ya ce to ta yaya wani mai hankali zai ce inna kullam min al-anbiya'i bu'ithu bil iqrar bi wilayati Ali, cewa annabawa duka an aiko su bayan an ɗauki alkawarin su yarda da cewa Ali shine halifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yadhkuru dhalika li umamihim, amma suka yi gum ba su gaya wa al'ummomin su wannan ba. Wala naqalahu ahadun minhum, kuma ba ɗaya daga cikin al'ummomin su da ya kawo wannan labari. Ce to ta yaya hankali zai yarda da wannan abu? Kuma ka duba yadda abin ya kai har ga taɓa wato mutuncin shi kansa Annabi Adam alaihi salam, cewa gashi an yi alkawari da shi bai cika ba. Cikawar da yadda cewa Ali shine abin nan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye shine halifa, sannan bayansa kuma sauran ƴaƴansa da jikokinsa, amma bai cika wannan ba. Kai ba ma wannan ba, har ta kai ma a ce duka annabawa an yi wannan yarjejeniya da su amma sun kasa cikawa. Wanda mu Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya yi alkawari da annabawa, in aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi imani da shi. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri Qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Saka wannan aya ta tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wataala ya riƙe alkawari wajen annabawa duka, cewa in ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin ɗaya daga cikin su zai yi imani da shi, zai dawo ya zama ɗaya daga cikin mabiyansa, kuma sun tabbatar da wannan. Allah kuma ya tabbatar da wannan abin da ya faru tsakanin shi da su a Alƙur'ani. Amma ba a je ya riƙi ya faɗi wannan cewa wani abu kuma ya faru akan wasu a'imma bayansa ba. To abin da yake kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa a Minhajus Sunna, juz'i na 7, shafi na 169, ya ce yana daga cikin al'adar su waɗannan mutane su ɗauki haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama su ba wa Ali radiyallahu anhu. Tunda aka ce ga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin martabarsa da darajarsa, Allah ya alkawari da annabawa akan su yadda da annabcinsa, kuma in ya bayyana a zamanin su lalle su bi shi. To sai suka ga cewa wannan haƙƙi ya kamata shi ma Ali a tabbatar masa da shi, wato su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kishiya ta wannan fuskar. Sannan Ibn Taymiyyah yake cewa thumma innal imana bi tafsili ma bu'itha bihi Muhammad lam yu'khadh alaihim. Su kansu annabawan da suka gabata, ba wani annabin da aka yi alkawari da shi ya imani da dukkan wasu abubuwa dalla dalla, daki daki da aka aiko annabi da shi. Abinda aka ce su yi imani da shi shine annabcin Annabi sallallahu alaihi, nubuwar Annabi. Amma wasu abubuwa da annabin zai zo da su duk ba a yi maganar su ba. To ta yaya za a ce su yi muwalatin wani daga cikin sahabbai banda sauran muminai? Kaga wannan wani abu ne wanda hankali ba zai gamsu da shi ba. Haka nan ya ci gaba da cewa qad ajma'a al-muslimuna, duka musulmi sun yi ijma'i, duk inda suke, kowace mazhaba suke bi, kowace ɗariƙa suke bi, sun yarda da cewa annar rajula law amana bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ata'ahu, da za a samu mutum yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, wa mata fi hayatihi qabla an ya'lama anna Allah khalaqa Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Aliyan lam yadurruhu dhalika shay'an. Ce da za a samu mutum yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi wa Annabi biyayya sallallahu alaihi wasallama, ya mutu a rayuwarsa bai san Allah ya halicci Abubakar da Umar da Usman ba, bai san Allah ya halicci Ali ba, wannan ba zai cutar da shi ba. A samu wani ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam, amma a karatu da ake yi ko ake bai taba jin cewa akwai wani Abubakar da Umar da Usman da Ali ba. Musulmi sun yi imani kan cewa, sun yi ijma'i kan cewa wannan ba zai cutar da mutumin ba dan bai san waɗannan mutane ba. Walam yamna'u min dukhulil janna, wannan ba zai hana shiga aljanna ba. To idan ya zanto wannan a cikin al'ummar Annabi kanta, a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kanta, in an samu wani bai san waɗannan bayan Allah ba har ya mutu, ba zai hana shi shiga aljanna ba. To ta ya za a ce annabawa an wajabta musu su yi imani da wani ɗaya daga cikin sahabbai su? Idan ya zanto a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam an yarda cewa musulmi duk sun yarda cewa da wani zai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi, amma ya mutu bai san da Abubakar da Umar da Usman ba, wannan ba zai hana shiga aljanna ba. To a ce kuma annabawa su an wajabta musu sun imani da Ali sannan su shiga aljanna. Yace to ina hankalin masu yarda da wannan yake tafiya, ina hankalin su yake tafiya? Har ta kai a cikin shafi na 290 a wannan mujalladin yake cewa wannan magana ce ta masu taɓin hankali, ba magana ce ta masu hankali ba. Yake cewa saboda mai fa inna ula'ika matu qabla an yakhluqa Allahu aliyan fa kaifa yakunu amiran alaihim. Waɗancan annabawa da al'ummominsu duk sun koma ga Allah subhanahu wata'ala, sun rasu kafin Allah ya halicci Ali. To ya za a Ali ya zama amirinsu, ya zai zama ya zama shugabansu bayan lokacin da suka rayu ma ba shi? Sannan wa alaman ya khuluqu ba'da, sannan ya zai zama shugaba ga waɗanda za a halitta bayan shi ya tafi? Ya zama shugaba amir akan waɗanda suka gabace shi, kuma ya zama amir akan waɗanda za su zo nan gaba. Ya ce wannan ƙarya ce ta wanda baya fahimtar me yake faɗa. Don ita kanta ƙaryar hawa-hawa ce ai, akwai watakila ƙarya da za ta ɗan ɓuya kafin a gano ƙarya ce, amma wata ƙaryar ɓaro-ɓaro ɓaro-ɓaro take fitowa, ɓaro-ɓaro da an ji ta an ga ƙaryar gata nan. Ya ce to wannan magana ƙarya ce ta wanda baya fahimtar abin da yake faɗa, Kuma baya jin kunyar abin da yake faɗa. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 7, juz'i na 20, abin na 7, shafi na 290 yake faɗa. Wannan shine ra'ayin farko na waɗanda suka kai matuƙa wajen yi wa abin nan addinin Rafidanci tushe, cewa tun ma daga halittar Allah da ya halicci sama da ƙasa da annabawan da suka zo, tun daga wannan lokacin aka dasa wannan addini. To amma akwai ra'ayi cikin ra'ayoyin su dai mabiya wannan tafarki, wasu daga cikin Rafidawa a da da yanzu suna riya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara sanya dashen wannan addinin, shine farkon wanda ya fara sanya dashen shi a zamaninsa, kuma daga cikin sahabbai akwai waɗanda suka shiga wannan addini tun a zamaninsa. Dan Ummi yana cewa: fa awwalul firaq shi'a hum firqatu Ali ibn Abi Talib al-musammawna shi'ata Ali fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce farkon ƙungiyoyin Shi'a, tunda Shi'ar ƙungiyoyi ne, ce farkon ƙungiyar Shi'a ita ce ƙungiyar da aka samu a zamaninsa sallallahu alaihi wa sallama, kuma a zamaninsa ma ana kiransu da ƙungiyar Shi'ar Ali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan bayansa so an san su da cewa gaba ɗaya sun bi sun mayar da wala'insu zuwa ga shi Sayyidina Ali, kuma sun yarda da imamarsa. Sukan ambaci sunan wasu daga cikin sahabbai cewa su waɗannan sahabban su ne aka sani Shi'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar Al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi da Salman al-Farisi da Abu Dharr Jundub ibn Janada al-Ghifari da Ammar ibn Yasir. Da waɗannan su ne Shi'ar farko, kuma su aka fara kira da wannan suna cikin wannan al'umma. Wanda idan mutum ya duba al-Maqalat wal Firaq na al-Qummi ya kawo wannan a shafi 100, shafi 15 na 15. Kuma An-Nubakhti shi ma a cikin littafin sa Firaq Shi'a shi ma ya ambaci wannan a shafi na 17. Saboda haka su a wannan ra'ayin na biyu, daga a lokacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka dasa wannan dashe na wannan tafiya. A zamanin Annabi ne aka dasha su, ba su danganta abin zuwa ga annabawa da suka wuce ba. Sun ce daga a lokacin Annabi ne aka samu cikin sahabbai waɗanda ake cewa in Shi'a, suna kuma tare da Sayyidina Ali koyaushe, suke ambata sunayen wannan. Daga cikin yan baya-baya akwai Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita. Wannan yana daga cikin yan baya-baya da suka zo, da yana shekara 1373. A cikin littafinsa Aslu Shi'ati, yana littafi Aslu Shi'a, a shafi na 43 yake cewa: inna awwala man wada'a bidrat at-tashayyu fi haql al-islam huwa nafsu sahibi shari'a. Farkon wanda ya sanya da shan Shi'a a gonar musulunci shine mai shari'a. Mai shari'a yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine farkon wanda ya fara sanya da shan farko na shi'anci a gonar musulunci. To in ka kalli wannan magana za ga cewa akwai musulunci, akwai kuma shi'anci, abubuwa ne guda biyu. Ga musuluncin shine gonar, sannan aka ɗauko da shan shi'anci aka dasa a cikinsa. Ya ce kuma daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji shi, ya ci gaba da renon wannan da shi, yana shayar da shi har ya yi girma, ya yi yabanya, ya yi kyau, ya fitar da 'ya'ya. To wannan yana nan cikin littafinsa Aslu Shi'a. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malaman Shi'a na wannan zamanin, kamar Muhsin al-Amili a littafinsa Ayanu Shi'a, kamar Muhammad Jawad Mughniya shi ma a cikin littafinsa Al-Ithna Ashariya wa Ahlul Baiti, da Hashim Ma'ruf a littafinsa Tarihul Fiqh al-Ja'fari, da dai sauransu. Suna nan waɗanda sun yi rubutu akan shi'anci da farkon faruwarsa. To sun tafi akan wannan ra'ayi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara sanya da shan shi na farko, kuma aka samu cikin sahabbai waɗanda suka rungume abin suka tafi a kansa, kuma ana kiransu da Shi'atu Ali. Wanda wannan an sani a tarihi ba wannan ba a taɓa sanin wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi ɗan Shi'a ba. Ana jin akwai wanda ya taɓa jin ana karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce sannan 'yan Shi'a suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba na jin akwai wanda ya taɓa jin wannan, ko a ce Annabi ya ziyarci 'yan Shi'a a majalisinsu, ko wane da wane ɗan Shi'a, ba a taɓa samun wannan ba. To saboda haka kaga wannan ra'ayin shi ma kawai kawai dai shaci faɗi ne.
Ba gaskiya ba ne. Ibn Nadim wani marubuci ne, warraq ne, irin masu sai da littattafai a wancan zamanin. Mu'tazili ne kuma dan Shi'a ne. To shi a rubutunsa abinda yake cewa, shi a rubutunsa shi yana ganin farkon shi'anci ya samo asali ne wato daga yaƙin Jamal, lokacin da aka yi yaƙin Jamal tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha da Talha da Zubair ta ɓangare guda, da shi kuma Sayyidina Ali ta ɓangare guda, wanda an san shi wannan an yi shekara ta 36, shekara ta 36 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi waqatul Jamal, yaƙin Jamal. To shi a nashi ra'ayin ya ce shi yana zaton a wannan lokacin ne mayaƙan da suke tare da Sayyidina Ali suka fita yaƙi tare da shi, aka sa musu suna Shi'atu Ali, kuma Annabi shi kansa Ali ya kira wasu Shi'ati, ya ce to daga nan ne aka samu. To wannan ra'ayin gaskiya shi kadai yake da shi a cikin mabiya a tafiyar Shi'a din. Ya bawa kaga ya jawo abin ya dawo baya, maimakon a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi a zamanin Sayyidina Ali. To wannan su ne ra'ayyuka guda uku wanda suke fitattu a cikin, amma ra'ayi na biyu shi yafi yaɗuwa. Ra'ayi na biyu shi yafi yaɗuwa, duk da yake na farkon ma akwai shi a littattafan su kamar yadda kuka ji cewa duka annabawa an yi musu wasiya cewa lalle lalle su imani da cewa Aliyu da sauran ƴaƴansa su za su zama halifofi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sauran malamai waɗanda suke ba mabiya Shi'a ba fa, su me suka faɗa dangane da faruwar Shi'a, ta ina ta faru? To akwai ra'ayin Ibn Khaldun. Ibn Khaldun wanda Ahmad Amin daga cikin marubuta na wannan zamani suka yarda da shi, cewa shi wannan addini na Rafidanci ya fito bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa bayan Annabi ya bar duniya, lokacin da aka zo ana tattaunawa akan wane ne zai kamata ya zama shugaba bayan tafiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, wa zai gaje shi. To suka ce to a lokacin waɗanda suka fito suka ce Ali da sauran ƙaraba su suka fi cancanta da wannan matsayi, to daga nan ne aka kafa wannan tafiya ta Shi'anci. Wannan wasu daga cikin Orientalist akan wannan suka tafi. Shi yasa kaga Ahmad Amin shi ma ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi. Sun same shi daga Ibn Khaldun a cikin tarihinsa Al'ibar, jalladi na 3, shafi na 103. Hakanan Ahmad Amin a cikin littafinsa Fajrul Islam, shafi 266, yake cewa kanat al-bidratu al-ula lish-shi'ati al-jama'atu alladhina ra'aw ba'da wafati an-nabi sallallahu alaihi wasallam anna ahla baitihi awla an-nas an yakhlufu. Yace dashan farko na Shi'anci su ne mutanen da bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da ra'ayin cewa wato makusantansa, ahalin baitinsa su ya kamata su gaje shi. To wannan shine abin da ya rubuta a Fajrul Islam, shine abin da ya rubuta a Zuhal Islam. Fajrul Islam a juz'i kasa ɗaya ne, Fajrul Islam a juz'i na abin afwan, a shafi na 266, amma a Zuhal Islam a mujalladi na 3 ko juz'i na 3, shafi na 209. To haka nan Mustashriqun, a Da'iratul Ma'arif ta Mustashriqun encyclopedia ta su, abin da su ma suka tafi akan su kenan. To amma wannan ra'ayin, wannan magana ita ma ba haka take ba. Ba shakka an san cewa al'amarin shugabanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tattauna, ba kuma wannan ɓangare kawai aka samu ba. An samu waɗanda suka ce minna, abin nan, mutanen Al'ansar suka ce minna amirun wa minkum amir. Aka samu Sa'ad ibn Ubada wanda suke wakiltar Ansar cewa shi za a bawa shugabanci. Amma a wannan lokacin ba su zama ƙungiya ba, ba a ce tun daga lokacin an kafa wata ƙungiya ba. Kamar yadda za ku zo kuna tattaunawa akan wani al'amari, wanda ya ce ai kaza, wanda ya ce ai kaza, wanda ya ce ai kaza, da ƙarshe a haɗu akan wani ra'ayi guda ɗaya. Kaga ba za a tafi a ce tun da wancan ya faɗi wani ra'ayi wanda to an samu ƙungiyoyi ba. An fahimci abin da ya faru. To ko da a ce an samu wanda lokacin suka ce Ahlul Baiti ya kamata su zama, a ce ma an samu wannan ra'ayin, to wannan baya nuna kafuwar ƙungiya.
Tattaunawa ce wanda an sani wa amruhum shura bainahum. Saboda an tattauna, amma da ƙarshe an cimma matsaya akan cewa Sayyidina Abubakar shi ya fi cancanta ya zama khalifa, kuma aka yi masa mubaya'a duka, kuma kowa ya shiga ƙarƙashin da'ar Sayyidina Abubakar, kuma aka tafi akan haka har da shi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yayi mubaya'a ga Sayyidina Abubakar, ya zama ɗaya daga cikin waziransa masu bashi shawara kuma masu taimaka masa, kuma da shi aka tashi aka fita duk yaƙe-yaƙen da aka yi. Saboda kaga ba a cewa an kafa ƙungiya daga wannan lokaci. Saboda haka shi kansa wannan ra'ayin nasu Ibn Khaldun ra'ayi ne wanda ba karɓaɓɓe ba. Kuma a sanin mu a tarihi, a zamanin Abubakar da Umar da ma zamanin Usman, ba a san wasu da aka ware ake kiransu Shi'a ba. Ba na jin ana karanta tarihin Sayyidina Abubakar zaka ji an ce Shi'a, Shi'atu Ali, babu wannan. Saboda haka kaga wannan ra'ayin da Ibn Khaldun wanda mustashriqun suka tafi akan sa, shi ma bai da tushe. Saboda haka ba a san su a wannan lokacin ba gaskiya. Magana ta biyu daga cikin maganganun waɗanda ba Shi'ar ba, wasu sun ce wannan tafiyar ta fara ne daga kashe Sayyidina Usman, daga lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. An san cewa an kashe Sayyidina Usman shekara ta 35 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 35. To wasu suka ce daga wannan lokacin kashe Sayyidina Usman, daga lokacin ne wannan aƙidar ta fara samo asali, daga wannan lokacin. To Ibn Hazm yana daga cikin wanda suka faɗi wannan. Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milal wan Nihal, a mujalladi na 2 shafi na 8 ya faɗi wannan. Wasu daga cikin wato marubuta masu bincike na baya-bayan nan su ma an samu waɗanda suka tafi akan wannan, cewa daga lokacin kashe Sayyidina Usman aka samu wannan. Kuma wanda ya fara motsa tafiyar shine Abdullahi bin Saba. Shi ya fara motsa tafiyar, kuma shi ya fara sanya harsashin farko, tubalin farko na gina tafiyar, Abdullahi bin Saba, wanda za mu yi magana a kansa. Shi Abdullahi bin Saba asalinsa bai Yahude ne, bai Yahudan Yaman ne, ya shigo musulunci, ya ce ya musulunta. To daga shigowarsa musulunci kuma ya shiga kulle-kulle da ainihin shirya makirce-makirce iri-iri, musamman ga Sayyidina Usman da gwamnoninsa a garuruwan da ya tura su, cewa azzalumai ne, macuta ne, ya kamata a tashi a ci yanci a hannunsu. Ya tara wawaye, aka fito aka yi ta zanga-zanga. Kaga asalin inda abubuwan suka faru, ta zanga-zanga wanda har daga ƙarshe abin ya kai ga kashe Sayyidina Usman. To kusan marubuta na addinin Shi'a da marubuta na Sunna duk sun yarda cewa wannan mutum an yi shi, kuma lalle ya tayar da hankali sosai a wancan lokaci, kuma shi daga cikin irin abubuwan da ya tayar da ziga wawaye wanda shi ne ya haifar da kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Wasu daga ciki kuma, wasu daga cikin mabiya wannan tafiya ta Shi'a suna ƙaryata cewa ba a ma yi shi ba, haka kawai cikin sauƙi ba tare da wani ƙarfan dalili na yankan shakku ba, haka kawai ce babu wani mutum da aka yi wai shi sunan shi Abdullahi bin Saba, ƙagar mutumin aka yi ba a yi shi ba, don a danganta shi an ci zuwa gare shi, a danganta shi an ci zuwa gare Yahudanci. A wajen kuma wannan kamar Murtaza al-Askari, Murtaza al-Askari yana da littafi Abdullahi bin Saba. To a ciki abinda ya yi ta ƙoƙarin tabbatarwa ke da cewa ƙarya ne, ba a yi shi ba. Akwai kuma wanda shi kuma ya yi da'awar cewa a'a, an yi shi, amma fa Ammar ibn Yasir ne, ba wani ba ne, Ammar ibn Yasir ne. Ka duba irin ka tobarar da mutumin yayi, amma ka danganta shi zuwa ga Ammar ibn Yasir. Ai kaga baka yi wa Ammar ibn Yasir adalci ba, baka yi masa adalci ba. Ko yau wani dan shaye-shaye kai danganta wannan mutumin zuwa gare shi, ba kai masa adalci ba. Bare babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sadaukar da rayuwarsa a kan wannan addini tun farko-farko, ya rasa mahaifinsa da mahaifiyarsa a kan bin wannan addini, kuma ka dawo ka danganta mashi wani sunan wani mutum da ake zargin cewa zindiki ne, bai Yahude ne. To a ƙoƙarin kore wannan mutum dan kawai a wanke Yahudawa ne da cewa da hannunsu wajen kitsa waɗannan fitintunu da yanzu ake fama da su.
Domin ka koma tushen ka ji cewa shi wani Abdullahi bin Saba ya shigo musulunci, ya yi da'awar musulunta, kuma ya ta tayar da fitintunu tun a wancan lokacin, wanda ya kawo rarrabuwar kai a cikin al'ummar musulmi. To za ka gane cewa to da hannun Yahudawa wajen raba kan al'ummar musulmi. To amma in wani ya fito ya zo ce ba a yi shi ba, ƙarya ake, kaga wanke su yake yi. An fahimta? Yana wanke su, sannan a lokaci guda kuma yana ƙoƙarin ya nuna cewa addininsa ba shi da alaƙa da wannan mutum. To amma dai alal haƙiƙa rubuce-rubuce da aka yi sun tabbatar da cewa wannan mutum an yi shi, kuma dalilai na yankan shakku masu yawa sun tabbatar da haka, ba a rubuce-rubucen sunna kaɗai ba, har ma a cikin rubuce-rubucen da su kansu Shi'a da manyan malamansu suka yi na farko. Domin ƙaryata samuwarsa ƙaryata manyan malamansu ne wanda suka tabbatar da cewa an yi shi, kuma ya kawo wannan hargitsi da yawa, wanda za mu ji kaɗan daga cikin maganganunsu. Akwai rubutu da risala ta, ina jin risala ce ta jami'a, wadda Suleiman Al'uda ya rubuta ta, wadda abinan takenta ko unwaninta Abdullahi bin Saba wa atharuhu fi ahdath al-fitna. Abdullahi bin Saba wa atharuhu fi ahdath al-fitna. Kusan babu dirasa da aka yi, wato bincike na ilimi da aka yi mai zurfi akan wannan mutum kamar wanda shi wannan malami ya rubuta, kuma ya tattaro duka maganganu na duka ɓangarorin biyu. Ya tattaro maganganu daga littattafan Shi'a wanda suka tabbatar da cewa eh, an yi wannan mutum, kuma shine farkon wanda ya fara fitowa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Ali wasiya, ya yi wasiya ga Ali, kuma ya tabbatar da cewa nassi ne ma ya tabbatar da wato imamarsa da shi da sauran zuriyarsa. Daga cikin malaman sunna waɗanda suka yi magana akan wannan akwai Abdul Qahir al-Baghdadi a cikin littafinsa Al-Farqu Bain al-Firaq, shafi na 235, yana cewa wa kana Ibn Sauda, shi ake yi wa laqabi da Ibn Sauda, shi Abdullah bin Saba, fil asli yahudiyan min ahli al-Hira, daga cikin Yahudawan Iraki ne asalinsa. Fa azhara al-islam, sai ya bayyana shi musulmi ne. Wa arada an yakuna lahu inda ahli al-Kufati suqun wa riyasa, yaso ya samu shugabanci da karbuwa a wajen mutanen Kufa. Fa zakara lahum annahu wajada fi at-taurati anna li kulli nabiyyin wasiya, sai yake gaya musu cewa shi ya karanci at-taura, kuma a ciki ya ga cewa kowane annabi yana barin wasiyinsa, akwai wanda yake bari shine zai gaje shi, wasiyar ya gaje shi. Kowane annabi da aka yi ya ce ya yi haka. Wa anna Ali radiyallahu anhu wasiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, riƙa gaya wa mutane kuma Ali shi ne aka yi wasiya, annabi ya yi wasiya ya gaje shi. Wa annahu khairul awsiya, kuma shine mafi alkhairin dukkan wanda annabawa suka yi wasiyar shi, shine mafi alkhairin su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake khairul anbiya'i. To wannan yana nan cikin littafin Abdul Qahir al-Baghdadi. Haka nan Shahrastani a littafin sa Al-Milal wan Nihal, shafi 174, shi ma ga kuje abin da yake cewa, yace as-sabaiyatu ashabu Abdullah bin Saba, mabiyan Abdullah bin Saba ana ce da su as-saba'iyya. Alladhi qala li Ali anta anta, wanda ya kalli Sayyidina Ali ya ce kai kai ɗin ne, kai ɗin ne, yana nufin kai ne Allah. Da Ali yayi yunkurin ya kashe shi, daga baya ya yi tunanin in ya kashe shi wataƙila daga lokacin kuma ya zama wani hero, sai a ci gaba kuma da girmama shi. To sai kawai ya kore shi zuwa Mada'i. To suna cewa ya ce za abu annahum kana yahudiyan, suna cewa shi bai Yahudi ne, fa aslama, sai ya musulunta. Wa kana fil yahudiyyati yaqulu fi Yusha ibn Nun wasiy Musa, lokacin da yake yahudanci yana yada cewa Yusha'u dan Nun shine wanda Annabi Musa ya wasiya gare shi. Mislu ma qala fi Ali radiyallahu anhu, kamar yadda da ya shigo musulunci yake dangantawa Ali radiyallahu anhu. Wa huwa awwalu man azhara alqawla bin nass bi imamati Ali radiyallahu anhu, shine farkon wanda ya fara cewa nassi ya sauka daga Allah na cewa Sayyidina Ali shine imam. Wa minhu sha'abat asnaful gulati, daga gare shi ne sauran masu wuce iyaka cikin wannan tafiya suka yi rassa, suka samu asali. To kaga waɗannan biyu daga cikin marubuta sunna wanda suka tabbatar da shi. Aka koma littattafan Rafiza kamar littafin Maqalatul Firaq na Sa'ad ibn Abdullah al-Qummi, shafi na 20, kamar littafin Firaq Shi'a na Nubakhti Da littafin Rijalul Kashi duka sun kawo wannan. Littafin Nawbakhti shafi 23, littafin Rijalul Kashi shafi 106 zuwa 108. Kaɗan daga cikin abin da suka rubuta, akwai littafin wannan Dr. Sa'ad al-Hashimi, yana da wani littafi ɗan ƙanƙani wanda shi ma ya kawo dalilai da suke tabbatar da cewa wannan mutum tabbas an yi shi a tarihi kuma ga abin da ya kitsa. Sunan littafin Ibn Saba Haqiqatul La Khayal. Dan littafi ne ƙanƙani, a zama ɗaya zaka iya karance shi. To ma littattafan Shi'a me suka faɗa game da shi? Akwai babban malamin su Sa'ad ibn Abdullahi al-Qummi, wanda suke kiransa Shaykhu Ta'ifa, suna kiransa Faqihu Ta'ifa ko kuma Wajhu Ta'ifa, wato wanda duk title ne da wato matsayi da yake da shi, kamar yadda wani daga cikin marubutansu Ahmad ibn Ali an-Najashi a cikin Rijalun Najashi ya ambace shi da su. Shi wannan malamin nasu ya rasu shekara ta 229, abin da afwan, ya rayu shekara ta 229 zuwa 301, wato ya rayu a ƙarni na uku, ya rayu a ƙarni na uku, kaga sama da shekara 1000 kenan. To shi a cikin littafinsa ya tabbatar da cewa akwai wannan mutum kuma yana da mabiyansa a zamaninsa waɗanda suke haɗa kai da shi suna ta ƙulle-ƙulle. A lokacin aka samar da wannan ƙungiyar tashi wadda ake kiranta Saba'iyya, wato ana danganta shi zuwa gare shi, ana danganta ƙungiyar tashi zuwa gare shi, ce kuma su ne farkon waɗanda aka sani sun zurfafa har sun wuce gona da iri. Saboda haka shi wannan malamin Sa'ad al-Qummi malamin Shi'a ne, kuma ya tabbatar da cewa shi wannan mutum shine farkon wanda ya fara sukan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Shi farkon wanda ya fara fitowa ya soki Sayyidina Abubakar, ya soki Sayyidina Usman, ya soki Sayyidina Umar, ya soki Sayyidina Usman. Shine farkon wanda ya fara kiran mutane akan su barranta daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine wanda ya fara kiran mutane zuwa ga wannan. Har shi Alƙummi ɗin yake ambatar cewa labarinsa ya kai ga Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ali ya niyyar ya kashe shi, daga baya ya fasa, ya kore shi zuwa Mada'i. Wannan aka duba littafin su Al-Maqalat wal Firaq shafi na 20 akwai wannan magana. Kaga ashe ba wai sunna ne kawai suka tabbatar da shi wannan mutum ba da kuma irin ta'adin da yayi wa musulmi. Haka nan ya wato shi wannan Sa'ad ibn Abdullah al-Qummi ya ciro wato maganganu daga malamansu waɗanda suka sifanta Abdullahi bin Saba da cewa ba Yahude ne ya musulunta, kuma ya nuna shi mabiyin Ali ne radiyallahu ta'ala anhu. Kuma a zamaninsa yana cewa Yusha'u shine wasiyin Annabi Musa, haka nan da ya shigo musulunci ya riƙa cewa Ali shine wasiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma shine farkon wanda ya fara cewa Alƙur'ani ya sauka ya farlanta zamantowar Ali imam bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine farkon wanda ya fara fitowa ya nuna bara'a daga makiyan Ali kamar yadda yake da'awa, waɗanda suka ƙwace masa shugabanci. Wannan duka a littafin shi wani Alƙummi. Kaga ashe asalin maganar da sunna suke faɗa ba wai su suka su ma can abin da manyan su suka faɗa sama da shekara 1000. Littafin yana nan a hannunsu, ba wai a ɓoye yake ba. Shi ne farkon wanda ya fara kafirta sahabbai, in ji shi. Ya ce a nan ne waɗanda suka saba wa Shi'a, in ji shi Ƙummi, ya ce to daga dalilin, daga tushen wannan abin ne waɗanda suka saba wa Shi'a suka ce asalin Shi'a an samo shi ne daga Yahudawa. Wani in ka duba Al-Maqalat wal Firaq shafi na 20 yana nan. Sannan a ciki yake ambatar cewa lokacin da aka gaya wa Abdullahi bin Saba Sayyidina Ali an kashe shi ko ya koma ga Allah, sai ya ce san bai yadda ya mutu ba kuma zai dawo. Shi ya fara kawo aƙidar raja'a, ita ma kuma an sani tana daga cikin manya-manyan aƙidu na Shi'a a yanzu, cewa waɗannan a'imma za su dawo kuma Sayyidina Ali ma zai dawo. Saboda haka shi wannan Alƙummi babban malami ne a wajensu, kuma masani ne ƙwarai da gaske, kuma sun ce yana da sanin tarihi ƙwarai da gaske. In aka duba littafin At-Tusi Al-Fihras ya faɗi wannan, haka nan Ardabili a cikin littafinsa Jami'ur Ruwat shi ma ya yabi wannan malamin nasu. Saboda haka kaga bayanan da zai bayar bayanai ne masu muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sannan shi Sa'ad al-Qummi yana daga cikin wanda ma malamin su As-Saduq ya rawaito cewa yana daga cikin wanda suka haɗu da imamin su Ma'sumi, ya haɗu da shi, shine Al-Hasan al-Askari, wanda ya haɗu da imamin su Al-Hasan al-Askari kuma ya ji wasu abubuwa na ilimi daga bakinsa. Kaga ashe ba ƙaramin malami ba ne a cikin tafiyar. To kuma ya fito ya bayyana wannan zancen, sannan kuma wani ya zo kwana-kwanan nan ya zo ya ce ƙarya ake yi, babu, ba a taɓa ba. Kaga ai magana ce wadda ba za ta samu gurbin zama ba. To haka nan za mu samu ɗaya daga cikin malaman su manya, Nawbakhti, An-Nawbakhti, shi ma a cikin littafin Firaqu Shi'a, An-Nawbakhti a cikin littafin Firaqu Shi'a, shi ma haka ya kawo irin wannan maganar da Sa'ad ibn Abdullah al-Qummi ya ambata, ya kawo ta kamar yadda take a cikin wancan littafi, a cikin littafin Firaqu Shi'a, shafi na 22 zuwa 23. Kuma shi wannan littafi, shi wannan malamin Nawbakhti, shi ma yana da cikin amintattun malamai a gunsu. Aka duba littattafan tarihin malamansu kamar littafin Jami'ur Ruwat na Ardabili ko Al-Fihrasat na Tusi, Rijalut Tusi, za a ga irin kirari da suka yi shi wannan malamin Nawbakhti da yadda suka ambace shi da ƙwarewa wajen sanin tarihi. Sun ambace shi da cewa ƙwararre ne wajen sanin tarihi. To shi ma ya tabbatar da cewa akwai wannan. Ya kawo ruwayoyi da yawa da suke tabbatar da wannan game da samuwar shi wannan, har ma labarin cewa Sayyidina Ali ya ƙona wasu daga cikin mabiyansa waɗanda suka riƙa da'awar cewa Sayyidina Ali annabi ne ko Sayyidina Ali Allah ne. To duk sun kawo wannan a littattafan su manya manya. Saboda haka kaga ashe tabbatar da samuwarsa wani abu ne wanda yake babu kokonto a ciki. Akwai wasu littattafan da yawa waɗanda ba buƙatar ta kawo su, waɗannan kawai sun isa su tabbatar da cewa wannan mutum an yi shi kuma ga irin abin da ya kitsa a tafiyar, wato wannan kafuwar wannan abu. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce to daga nan ne mafarar abin. To ko da ba mu ce a nan ne abin ya cika ba, amma shi ne ya kafa tushen abin, ko da a lokacin farko-farko ne, daga baya kuma abin ya ta tafiya, wanda har ya ɗauki salo na zama wani addini mai cin gashin kansa daga baya. Saboda haka waɗanda suke ƙaryata samuwar Abdullahi bin Saba, to suna ƙaryata manya-manyan malamansu ne na baya da suka rubuta cewa mutumin nan an yi shi. Don haka ba maganganun sunna kaɗai ake ƙaryatawa ba, har maganganun manyan su malaman shi'a ɗin da suka tabbatar. Littafai da yawa wanda babu lokaci bare mu ta kawo su, buƙatar mu kawai mu fito da wannan ra'ayin da wasu daga cikin malaman sunna suka kawo. Akwai ra'ayi mai kusa da shi, shine cewa shekara ta 37 a lokacin shine mafarar shi'a, da wasu daga cikin an san shekara ta 37 shine aka yi waqatu Siffin, wato yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da mabiyansa da kuma Sayyidina Muawiya da mabiyansa. To suka ce a wannan lokacin ne aka fara samun wannan shi'anci. To a gaskiya an fara samun burbushinsa da kuma kafa masa tushe tun daga lokacin Abdullahi bin Saba. Abdullahi bin Saba ya bayyana tun zamanin Sayyidina Usman. Tun zamanin Sayyidina Usman al'amarin su ya burin ƙasa lokacin Sayyidina Ali. To saboda haka kaga za a iya samun a tafi a wannan lokacin a same su. To amma waɗanda suke bayan Sayyidina Ali a lokacin waqatu Siffin, za a iya samun masu irin ra'ayin Abdullahi bin Saba, amma ba wai duka ne waɗanda suke bayan Sayyidina Ali ake ce musu. Ko da an ce musu Shi'atu Ali, ana nufin mabiya. Kuma wannan kalmar ta Shi'atu Ali, shi ma ɓangaren Muawiya haka ake ce mabiyansa, Shi'atu Muawiya, Shi'atu Ali. Kaga shi ba wani addini ne kawai, ana maganar mabiya, wanda cewa inna min shi'atihi la Ibrahim, ka zo ce Ibrahim ɗin shi'a ne ko wani abu. Eh, ana nufin wanda suka bi addinin Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim alayhis salam, saboda annabawa sun yi addini guda ɗaya ne na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. To sai kuma ra'ayi na ƙarshe na huɗu shine ra'ayin cewa bayan kashe Husaini ne aka fara. Wannan ra'ayin wasu daga cikin mustashriquna ne wanda ba shi da wani gurbi. Insha Allah a karatu na gaba za mu ambaci wato karkarewa akan wannan matashiya, sannan kuma mu shiga gaba ta biyu da ya mana magana ta cewa wato babu waɗanda suka kai su ƙarya. Kuma daga wannan bayanai na yau ma za ka gane cewa ƙarerayin da aka ƙarya nawa muka lissafa cikin ɗan zama kaɗan wanda To Allah dai ya mana da kyau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.